Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Magani, magani, don ya sake maimaita kalmar. Wani irin magani? Ta yi kenan. Ina ga wannan gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Alhaji, ni ma ban sani ba, rubuta min ta yi kuma ta ce kar na bari kowa ya gani. Cikin zafin rai Don ya amshi ledar magani. A zafafe ya ce mai, bar gurin nan, kada sake ganin ka anan, ka ji ko? Shiga cikin faɗin shi yayi ya juya ledar magani. Cikin ran shi yana mamaki. Wanka ya shiga, yana fitowa ya shirya cikin ƙananun kaya, ya ɗauki ledar magani ya fita. Cikin ran shi ya ce, duk abin da bana so wani ya gani to tabbas wani munafurcin ne, amma zan yi maganin abun. Hospital ɗin ya koma saboda wannan maganin kawai, dan da bai niyyar fita ba. Yana shiga ya nufi ofis ɗin dokta. Bayan sun gaisa ya ƙara jin yadda jikin Amira yake, sannan ya miƙa ma dokta wannan magungunan ya ce, dokta, don Allah ka duba min wannan maganin. Ne a gurin gani na gurin matata. Buɗe ledar dokta ya yi sannan ya shiga duba maganin. Cikin mamaki dokta ya ce, yallaɓai, yaranka nawa? Mamaki Don ya yi sannan da jin wannan maganar, sai da ya numfasa sannan ya ce, ba ko ɗaya. Sake kallon shi dokta ya yi sannan ya ce, to me yasa baka son haihuwa? Baka san yara sanyin idanu ba ne? Kar ka kuskure, Allah ya baka dukiya, kar ka bari ta tafi a banza. Ka haifi yara su ci moriyar ta kamar yadda kai ma za ka ci moriyar ta. Mahaifinka. Dakatar da shi Don ya ce, dokta, jawabi nake nema ba jawabi nake nema ba, tambayar ka kawai na yi. Cikin rashin damuwa ya ce, wannan maganin hana ɗaukar ciki ne, idan ma akwai shi zai fita in dai ƙarami ne. Amsar maganin Don ya fita a fusace. Yana fitowa ya ci karo da mahaifin Amira da Abdulkarim. Ƙoƙarin saita kanshi ya yi suka gaisa da mahaifin Amira. Na gode sosai Don, dokta ya ce min ka ɗauki nauyin komai, Allah ya saka da alkhairi. Fuskar shi babu walwala ya ce, ba sai ka yi min godiya ba, brother na shi ya sanadiyan komai, ya zama haƙƙi a kaina da kula da komai. Abdulkarim, ka zo gida yanzu, ka dawo anjima. Cikin damuwa Abdulkarim ya ce, ba zai yiwu ba na fita brother, Amira ta farka kafin Abba ya zo, ni kaɗai ta yarda da shi. Zan tafi ta saka kuka, ko da su Abba suka zo ta ƙi kula su har Ammi Ummi. Dokta ya ce tun da ta fara ganina ba za ta taɓa yarda da kowa ba sai ni kaɗai. Idan ta warke yanzu kuma bacci ta koma, shi yasa na fito. Jinjina kai Don ya yi sannan ya ce, tun da ta yi bacci ka je gida ka yi wanka sai ka dawo. Daga haka Don ya fita zuciyarsa cike da ɓacin rai. Shiga mota ya yi shiru, a fili ya ce, wato Kausar baki shirya haihuwa da ni ba kenan? Dama kin ce ba yanzu ba saboda school ɗinki ko? Shine zaki ci amana ta? Lalle zan baki mamaki. Ganin shi cikin mota ya yi shiru ya sa Abdulkarim da ya fito saurin isa wurin shi. Cikin damuwa ya shiga tambayar shi amma babu amsa. Zuciyan shi zuwa can cikin faɗa ya ce, ka rabu da ni Abdul, antinka ta ci amana ta dan ta san ina son ganin jinina a jikinta, shine ta fara amfani da maganin hana haihuwa, shi yasa ta yi saurin yarda da zamana a ɓangaren Siyama har na tsawon 3 months. Haba Hayati, dan kin ga zuciyata ta kamu da son ki sosai shi yasa zaki min haka? Cikin tashin hankali Abdulkarim ya ce, kai haƙuri brother, amma dan Allah ka yi bincike, anti na ba za ta yi haka ba brother, ai akwai CCTV camera, ka duba ƙila ka ga gaskiya, dan Allah brother. Cikin tsawa Don ya ce, babu abin da zan duba Abdul, wannan gaskiya ne saboda ta faɗi haka, amma ban yi zaton za ta yi haka ba. Ba zan sake bi ta kan CCTV camera ba daga gidan nan ba, sai ɓangaren park ɗina da sauran ɓangaren ma'aikatan gidan nan, amma ba zan sake yin bincike a ɓangaren.
Kausar da Siyama ba, dan idan na ce zan yi haka wata rana sai zuciyata ta buga. Tunda Kausar ta yi haka ban yi. Jan murfin mota ya yi a fusace ya rufe, ya ja mota a guje. Da aka kai Abdulkarim ya ce, "Tab antina, an yi miki babban ƙulli, dan na san ba za ki haka ba, amma Allah zai warware komai, kuma ni zan yi bincike na sa brother ya gane. Gashi ya ce babu ruwan shi da CCTV kyamara. Ya Allah." Jiki a sanyaye Abdulkarim ya shiga mota ya nufi gidan, shi ma Don gidan ya nufa. Kai tsaye part ɗin Kausar ya nufa. Zaune same ta tana yanke farce. Cikin zafin rai ya jefa mata ledar maganin. Cikin tsananin faɗa ya ce, "Ga magani da kika aika sayo miki, ki sha, Allah ya bada sa'a. Na gode, na gode ma Allah da ya sa ba ke kaɗai ba ce mata a wurina. Sannan ki sani a yanzu haka Siyama ciki na da ita, kuma kin san haka. To ki je ki yi ta karatu, ba zan hana ki ba Kausar, amma ki sani kin ci amana ta, kin ƙona zuciyata Kausar. Wallahi ban yi zato ba, amma." Juyawa ya zai bar falon. Cikin sauri Kausar ta miƙa ta rungume shi ta baya cikin tashin hankali da razana, ga wasu zafafan hawaye da suka cika cikin idanunta. Cikin wata irin murya ta ce, "Sweetie, don Allah ka tsaya ka yi min bayani, ban gane me kake nufi ba. Wannan maganin me? Don Allah kar ka yi fushi da ni akan abun da ban sani ba. Haba sweetie na, ka faɗa min me ke faruwa." Cikin zafin rai ya juyo da niyyar ture ta daga jikin shi, amma sai ya kasa yin haka. Rai a ɓace ya ce, "Lalle kalar rainin hankalinki daban ne Kausar. To ki jira na yi miki bayani." Wani irin tsuka ya ja ya juya, saura kaɗan ya bige Abdulkarim da ya shigo cikin falon. Yanzu yanzu kuka Kausar ta sake mai sauti, ta zube kan kozin cikin da ke cikin tsakiyar falon. Tausayi Abdulkarim ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba anti na, kar ki bari damuwa ta samu muhalli a zuciyarki. Tunda brother ya sanar da ni wannan lamarin, na san ba za ki aikata haka ba, amma ya kasa fahimta ta. Ki addu'a, in Allah ya yarda zai gane gaskiya, kuma ni ma zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi, sannan zan yi bincike lamarin." Kallon shi Kausar ta yi cikin kuka ta ce, "Abdul, me ya faru? Ka yi min bayani yadda zan gane. Ban san me ya aikata haka ba mishi haka ba, amma kar ki damu, in Allah ya yarda zan yi bincike sosai don gane cewa me yake faruwa." Cikin sanyin jiki da murna Kausar da ita da duk abin da Don ya sanar da shi. Wani irin kuka ta sake a fili ta ce, "Tabbas an yi min mugun ƙulli a wajen mijina, amma Allah zai tona asirin kuma waye. Abdul, ta ya zan fahimtar da shi? Wallahi ban sani ba, gashi ya ƙi saurara ta." Cikin damuwa ta bawa da ke tsaye tun ɗazu dan a gabanta komai ya faru. "Ki bari ya huce, insha Allah zai saurare ki. Kafin nan ki yi addu'a, kin ji ƴata?" Jinjina kai ta yi cikin sanyin jiki ta nufi bedroom ɗin ta. Wani irin kuka ta sake fashewa da shi, shi ma Don bedroom ɗin shi ya nufa. Kwanciya ya runtse idanun shi yana tuno fuskar Kausar, yadda damuwa suka cika tab da hawaye a idonta. Ya fara kai kawo a tsakiyar bedroom ɗin shi. Cikin faɗa ya ce, "Me yasa zan damu dan ta shiga damuwa bayan nima cikin damuwa ta sa ni? Haba Hayati, bai kamata ki aikata min haka ba, dan kin ga na yarda da ke ko dan na baki zuciyata, amma shikenan, ai Siyama za ta haifa min yara idan ke ba za ki haifa min ba." Wannan surutun ya yi ta ne tsayin lokaci. Kiran wayar Kausar ya sa ta tashi zaune, idanunta duk sun kumbura saboda kuka. Ganin baƙuwar namba ya saka ta tunanin ɗaukar wayar. Jin kiran da Abdulkarim ke yi mata ya sa ta fitowa falo. Zaune yake kan couch Sake kiran wayar aka yi. Cikin fargaba Kausar ta ce, "Abdulkarim, ka ɗaga wayar nan ka ji waye, baƙuwar namba ce, ina jin tsoron kar a zo a wani sharri ne." Amsar wayan yayi ya ɗaga da sallama. Jin muryar mace ya sa shi cewa, "Please, wace ce?" Ƙanin mai wayar ne daga can ɓangaren ta ce, "Ok, ka sanar da ita wadda ta bawa number ce ɗazu, sunana Hajiya Aisha, matar marigayi Alhaji Ismail Kwangila." Cikin sauri Abdulkarim ya miƙe tsaye ya kasa cewa komai. Maganar da ta sake yi ne ya sa shi cewa, "Bari na ba ta, ki ƙara kira nan da 20 minutes." Kashe wayar yayi. Cikin razana Kausar ke kallon shi amma ta kasa cewa komai. Ganin haka ya yi saurin sai da kanshi, sannan ya nufi ƙofar falo. Rufewa ya yi sannan ya ce ma Kausar, "Anti, za mu yi magana mai muhimmanci da ke, amma don Allah ya zama sirri. Na yarda da ke, shi yasa zan sanar da ke ko don ki taimake ni. Amma gashi akwai CCTV camera a cikin falon nan, amma ai ya ce ba zai sake bincike a faɗin ku ba. Anti, wannan da ta kira yanzu mahaifiyata ce, kuma mahaifiyar brother." Cikin mamaki Kausar ta sake maimaita kalmar, "Mahaifiyarka ko mahaifiyar sweetie na?" Jinjina mata kai yayi sannan ya sanar da ita komai har da sirrin da aka sharrin da aka shirya ma Don, wanda shine sanadiyar zuwan shi gidan. Ya kuma sanar da ita sai da gidan nasu. Wata irin zufa Kausar ta ji tana taso mata. Zuciyarta ta ce, "Tab, lallai Abdulkarim, wannan babban lamari ne, amma akwai yadda zan yi. Kaji, ka bani 2 days kawai, kaji Abdulkarim, zan san yadda zan yi. Na san inda take a yanzu, amma dole mu ɓoye wa Sweetie komai zuwa nan da wani lokaci da a yanzu ba zai saurare mu ba." Daɗi sosai Abdulkarim ya ji, ya ƙara jin son antin shi cikin ran shi. Bayan sun gama wannan maganar, ya sanar da ita ya buge wata tana hospital. Cikin tashin hankali Kausar ta shiga tambayar shi yaya take. Ganin yadda ta rikice ya sa Abdulkarim saurin cewa, "Tana lafiya, ƙila ma a ba su sallama." Ya faɗa haka ne don baya son ya sake jefa ta cikin wata damuwa. Kiran wayar Hajiya Aisha ya sake shigowa. Tashi Abdulkarim yayi ya fita, ita kuma Kausar ɗaga wayar ta cikin girmamawa ta gaida ta, don wani irin nauyinta Kausar take ji a yanzu. Bayan sun gama gaisawa, Hajiya Aisha ta ce, "'Yata, don Allah wata alfarma nake nema ki roƙa min mijinki don Allah. Mijina ya cutar da ni, ya sayar min da gida ba tare da na sani ba, sannan ya ɗauke min ɗana, ban san inda ya kai shi ba a yanzu haka, sai dai mai gadin gidana ne ya ce na zo gidan shi, idan na kira wayar shi baya ɗagawa. Na ji an ce mijinki jami'in tsaro ne, don Allah ki taimaka min, kuma ina son bashi aiki akan neman babban yaro na Afan, ko Allah zai sa ya gane inda yake. Tun yana 14 years ya bar gida, yanzu gashi 21 years kenan rabona da shi. Don Allah 'yata." Sosai Kausar take jin matsanancin tausayin Momi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, insha Allah komai zai yi daidai. Zan yi magana da shi, komai kenan zan sanar da ku." Godiya sosai Hajiya Aisha ta yi ma Kausar, har sai da abin ya ba wa Kausar kunya. Bayan sun yi sallama, shiru Kausar ta yi tana tunanin wannan rayuwar. Jin yadda Momi ke yin magana, ta san tana cikin damuwa matsananci. A zabure Amira ta tashi zaune, kallon Ummi ta yi sannan ta juya ta kalli Abba. Saurin matsawa ta yi can jikin bango, ta fashe da kuka tana kiran Daddy kamar ƙaramar yarinya. Cikin sigar lallashi Ummi ta miƙe gurinta ta nufa, amma sai ta yi saurin runtse idanunta tana girgiza kai alamar kar ta zo inda take. Ganin haka ya sa Ummi komawa ta zauna. Shi ko Abba fita ya nufi ofis ɗin dokta. Sanar da shi tashin Amira ya yi da yadda take yi tare Suka fito da dokta. Ko da dokta ya shiga, ya nufi inda take dan ya duba ta, amma ta ƙi tsayawa, ihu kawai take yi, "Daddy." Ajiyar zuciya dokta ya sauke ya ce, "Gaskiya Alhaji, sai kun kira yaron nan, idan ba haka ba to ba za ta tsaya ba, kuma za ta iya samun wata matsala sabida lalurar da ke kanta a yanzu. Gashi kuma ya kamata a shafa mata maganin nan a ƙirjinta sabida shi ma ya bugu, gashi ta ƙi yarda da ku, shi kuma wanda take yarda da shi ba muharraminta ba ne. To sai dai a bari ta yi bacci, Hajiya, sai ki shafa mata. A yanzu ku kira shi Abdul ɗin." Juyawa dokta ya yi zai fita, kafin ya kai ƙofa Abdulkarim ya yi sallama. Cikin saurin Amira ta yunƙura za ta sauko daga bed ɗin. Abdulkarim ya yi saurin ƙarasawa gurinta, rungume shi ta yi sosai tana sauke ajiyar zuciya. Wani irin yanayi Abdulkarim ya ji cikin jikin shi, saurin jawo nutsuwa ya yi cikin jikin shi. Murmushi Kausar, oh sorry, murmushi ta sakar masa cikin shagwaɓa ta ce, "Shi ne ka tafi ka bar ni ko? Ka ga wa'innan za su kama ni." Cikin tausayawa ya ce, "To yi haƙuri, ai ga nan na zo ko, ba zan kuma tafiya ba." Sake rungumo shi ta yi sosai tana sakin murmushi. Runtse idanun shi ya yi dan shi kam ta gama ja mai aiki. "To fa Abdulkarim, kai kuma haka ake, to yaya kenan?" Kallon abin mamaki Abba da Ummi suke yi. Cikin sigar lallashi Abdulkarim ya samu ta yarda aka yi mata allura, amma tana rungume da shi, kanta na cikin ƙirjin shi. Babu jimawa da yin allura bacci ya kuma yin gaba da ita. Dokta ya ce da zaran ta tashi a bata tea ta sha. Jinjina kai Ummi ta yi. A hankali Abdulkarim ya kwantar da ita, sannan ya miƙe ya ce ma Abba yana zuwa. Ɗaga kai kawai Abba ya yi, don shi kam yana cikin alhini wannan lamarin. Kai tsaye motar shi Abdulkarim ya nufa ya shiga. Kwantar da kanshi ya yi, ya lumshe idanun shi yana tuna yadda ya ji da Amira ta rungume shi. Tada motar shi ya koma gida yana mai jin haushin wankan da zai yi a yanzu. Misalin 10 Don ya shiga cikin bedroom ɗin Siyama. Sanye yake cikin riga bacci mai taushi. Tana ganin shi ta yi saurin miƙewa ta rungume shi tana faɗin, "Tun ɗazun baby ka ke jiran ka." Wani sanyi ya ji da ya ji ta ambaci baby, har sai da ya saki murmushi sannan ya ce, "To ai gani, tambaya min shi me yake buƙata." Murmushin jin daɗi Siyama ta yi ta ce, "Gaisawa yake so ku yi da daddyn shi. A ko da yaushe yana son jin daddyn shi yana mai wasa." Jawo ta Don ya yi jikin shi ya ce, "Kar ya damu, ai daddyn shi ya iya yin wasa kala-kala." Kissing ɗinta ya fara yi sosai, maida mai da martani ta shiga yi. Tuni suka shiga wata duniyar. Ni ko na ce asuba ta gari. Don ita ko Kausar ta kasa ko rintsawa. Ganin kukan ba zai yi mata magani ba ya sa ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala ta shiga yin nafilfilu. Bayan ta gama ta ɗauko Alkur'ani mai girma ta shiga karantawa. Nan da nan ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Amira na riƙe da hannun Abdulkarim, ta ci bacci, ta yi bacci, da zaran ya yi ƙoƙarin cirewa sai ta farka. A haka bacci ya yi gaba da ita. Yana daga zaune akan kujera kallon yanayin da suke, Ummi ta ce cikin zuciyarta ta ce, "Wannan wani irin ƙaddara ce, yarinya ta manta da kowa sai shi. Allah ka sa ta dawo cikin hankalinta da gaggawa." Tun 9 Kausar ta tashi ta gama komai tana jiran shigowar Don, amma wata zuciya tana ce mata ba yanzu ba, sai ba zuwa zai yi ba. Sai ta ɗauko waya ta kira shi, sai kuma ta fasa. Gashi ta san za shi ofis amma shiru. Shi ko Don a wannan lokacin yana rungume da Siyama.
Sai ma faman zuba mai shagwaɓa take yi. Hannun shi na kan maranta yana shafawa. Cikin wata irin murya ya ce, "Idan kika kusa haihuwa, za mu tafi Saudiya ki haihu a can, saboda baby ya samu albarkacin ƙasa mai tsarki." Cikin jin daɗi da murna Siyama ta yi, sannan ta zira harshen ta cikin nashi tana mai wani irin kiss. Tuni wasan ya canza salo sosai don yake sarrafa Siyama, musamman idan ya tuna akwai bebin shi a cikin jikinta. Sanyin tsayin lokaci sannan ya rabu da ita. Ita kanta ta san yau sai ta yi jinya, don ta tabbata Don cikakken namijin duniya ne. To a kenan, ni ma duka duka ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai.